Akwai wasu abubuwa guda uku, dan uwa, idan ka same su, ka yi babban sa'a a rayuwarka. Abu na farko, abin da kake son yi a rayuwarka. Mutane da yawa suna kiran shi talent, suna iya kiran shi passion. Abu ne da koda ba a baka kuɗi ba za ka yi. Abu ne da idan kana yi sai kamar lokaci yana kwacewa, ba ka san lokaci na gudu ba. Abu ne da mutane da yawa sai sun ɗau shekaru sannan su yi rabin abin da ka yi a cikin sakan ɗaya. Kana son yin wannan abin, har kana ganin shi za ka yi ko da ka tsufa. Idan ka samu wannan abin, ka yi babban sa'a. Abu na biyu, mutumin da kake so a rayuwa kuma yake son ka. Babu abin da ke ba mutum kwanciyar hankali da farin ciki da tuma'anina a rayuwa kamar mutum ya samu inda zuciyarsa ta rataya a cikin mutum. Rayuwar mutum sai mutum. Duk sanda mutum ya samu masoyi a rayuwa, ya yi babban sa'a. Abu na uku, inda zuciyarka take samun kwanciyar hankali a cikin duk duniyar nan da ke da faɗi. Zai iya zamtowa masallaci, zai iya zamtowa gida, zai iya zamtowa tare da family. Duniyan tana da faɗi, mutum zai iya kasancewa ko ina. Amma akwai wani gurin da idan mutum ya samu kanshi, yana ji kamar nan zuciyata take samun nutsuwa. Duk mutumin da ya samu wannan, zai samu kamar compass, duk inda ya samu kansa duniya, sai Allah ya dawo da shi gida. Idan ka samu abubuwa guda uku na rayuwarka, dan uwa, Allah ya yi maka, ka yi babban sa'a.